Wato jama'a, akwai wani abu da zan fito na yi bayani, amma zan fara yi yanzu, wanda abin ya ban mamaki sosai. A rayuwa kullum mutane ƙara saka karatu suke yi da kuma ƙara zurfafa tunaninka. Shi yasa a rayuwa kullum idan muka haɗu da kai, na tabbatar da cewa sai ka koya min wani darasi. To a yanzu haka akwai wasu da suka koya min wasu darasi wanda zan fito na yi bayanin abin da yake faruwa, wanda ni a tunanina yanda na ɗauke su, wallahi sun fi ƙarfin masu gida. Sun fi ƙarfin masu gida, sai dai iyaye. Dan na sha kiransu da masu gidana, na sha kiransu da iyayen gidana, amma yau alaƙa ta sa na gane ko su suwaye ne su. Alaƙa ta sa na gane ga inda suka dosa, kuma alhalin duk abin da suke faɗa wallahi ba dan Allah suke faɗa ba, akwai munafurci a ciki. Duk abin da suke faɗa akwai wani mataki da suke so su kai, kuma sun riga sun kai. Sun riga suke suna tunanin sun kai, to kuma asali kuma wai mu ne abin wulakantawa a tattare da su, musamman ni. Wanda za a iya cewa duk wani abin da suke tunanin sun kai, na tabbatar da cewa kafin su su yi min ni na yi musu. Kuma na zo na gane wa idona, kun sani duk abin da na gani fa bana ɓoyewa, sai na fito na yi bayani. Ni kawai a tsaye nake, in kana so mu shirya da kai, in tabbatar da cewa kai ba munafiki bane, in tabbatar da cewa ba wai ka riƙe da wata zuciya bane, in tabbatar da cewa yanda na ɗauke ka ka ɗauke ni. Wallahi ban taɓa tunanin mutanen nan za su min wannan abun ba. Kuma zan fito na barranta kaina da su, zan fito na barranta tafiyata tare da su, kuma zan fito in gaya wa duniya ko su suwaye ne. Saboda haka a hankali, don wallahi ba dan Allah suke al'amuran su ba, wallahi ba dan Allah suke yi ba. Wallahi babu ruwana da kai, ba ruwana da kai. Abin na zo na gani da idona. Kuma shi dama a rayuwa sai ka yi rayuwa da mutum za a gane waye shi, sai ka yi rayuwa da shi ta haɗo ku za a gane waye shi. Saboda haka su sun san kansu kuma sun san ko su suwaye ne. Saboda haka zan fito in baranta kaina, kuma zan fito in kira sunayensu zuwa nan gaba kaɗan, kuma sannan zan fito in jan hankali a kansu, a yi hankali da su. Daman ni ne su, su ne ni. Idan kafin su taimaka min na taimaka musu, kuma ni ban da mai gida. Da ina tunanin cewa ina da masu gida, har na fito ina faɗa, yanzu ban da mai gida. Duk wanda ya ganni a harkar gwagwarmaya ya gani ni kaɗai ne, sai dai ya yi ƙoƙari ya shigo rayuwata har na yadda da shi, kuma ƙarshe na gane ga inda ya dosa. Ni kuma idan na ga abu wallahi sai na faɗa. Ba na rufi, kuma ba na zama da munafiki, ba na zama da mutum mai zuciya biyu, ba na tunanin wannan. Yanda na ɗauke ka ka ɗauke ni. Idan na ga akasin haka, to zan yi ƙoƙari in barranta kaina tare da kai, kuma in fito in nuna duniya. Ku kuma in kun ga dama ku bi, in kun ga dama ku ci gaba da alaƙa da su, amma sai na barranta kaina. Sai na barranta kaina da su, kuma zan gaya duniya ko su suwaye ne su. Saboda haka ba zan taɓa yin shiru ba, kuma zan fito, ku biyo ni, za ku ji ko su suwaye nan gaba. Ban taɓa tunanin hakan ba, ban taɓa tunanin cewa ni na kai haka, yadda na ɗauke su ni na kai haka ba. Abin ya ban mamaki. Shi yasa a kullum mutane kai hankali da su, kuma ka san da wanda zaka dinga mu'amala. Kuma idan ka fara mu'amala da mutum, kar ka yadda ka ɗauki mutum 100% ka yadda da shi, kar ka yadda. Wallahi a tunanina a tattare da ku, wallahi azum ban taɓa tunanin cewa yanda ni na ɗauke ku na yi tunanin haka ku ɗauke ni. Ashe ba ku ɗauke ni ba, kun ɗauke ni ɗan iska ku. To zan nuna muku cewa ni ba na rufi, kuma ni ba ɗan iska bane, kuma na san abin da nake yi. Saboda haka ku biyo ni a bidiyo na na biyu, zan fito in barranta kaina da su, kuma zan fito in fita al'amuran su gabaki ɗaya, kuma zan gaya wa duniya abin da suka yi min. Zan fito in gaya duniya abin da suka yi min.